Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, ya ƙaddamar da ba da mota ƙira Opel Zafira ga 'yan jarida da ke gudanar da wannan shiri na jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. Ya tattara 'yan jaridu da dama waɗanda aka hannanta wannan mota gare su. Bayan ya yi jawabin ƙaddamar da wannan mota tare da sakataren wannan wurin Jibril Abarshi da sauran ma'aikatan wannan wurin, ya miƙa makullin mota ga Abdullahi Muhammad Argungu na Kebbi Radio. Ga dai jawabin shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Faruk Musa Yaro Inabo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin hukumar alhazai ta jihar Kebbi, muna so mu yi amfani da wannan dama da ƙungiya da ke kula da harkar watsa labaru wadda ta shahi rediyo da talabijin da kuma masu watsa labaru na kafofin zamani, social media. So a madadin ni kaina da dukkan shugabannin da ke wannan hukuma, muna so mu gabatar da wannan mota ta gudanar da aiki ga wannan ƙungiya taku. Akwai ƙungiya da ke gudanar da Alhaji Bakon Maka da irin shirye-shiryen da Kebbi Radio, Kebbi TV, Equity Radio, Bishop da 'yan social media namu, akwai 'yan Kaduna Radio Najeriya Kaduna. Duka dai mu abin da muke so shine ku haɗa kai waje ɗaya a yi aiki da wannan gida domin a sanar da al'umma manufofi na gwamnati da manufofi na wannan gidan da kuma irin ci gaban da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kawo a kan wannan gidan daga bakin wannan shekarar zuwa abin da Allah ya gwada mana wanda za a kai. So ga makullin mota na hannun ta gare ka, kuma a yi aiki da ita domin ciyar da al'ummar jihar Kebbi da alhazai maniyata, a faɗa musu manuhohi na gwamnati da kuma dukkan abubuwan da suka shahi tsare-tsare na wannan gida. Allah ya sa a dace kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya kare.
Alhamdulillah.
Bayan ya kammala nashi jawabi, shi ma Abdullahi Muhammad Argungu ya ƙaddamar da nashi jawabin godiya.
A madadin mai girma shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar nan, Alhaji Faruk Musa Yaro Enabo, kuma jagaban Gwandu, tare da daraktocin shi da suke nan da kuma board members, a madadin mu a ƙungiyar masu gudanar da aikin hajji na wannan hukuma na Alhaji Bakon Makka, Kebbi Radio, Kebbi Television, Equity Television, Equity FM, a NTA da sauran kafafen yada labarai na waje, muna godiya da mai girma jagaban Gwandu da ya bamu wannan gudunmuwa na wannan mota sukutum domin mu gudanar da ayyukanmu na Alhaji Bakon Makka da gudanar da duk abin da ya shafi aikin hajji na wannan hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mishi da alheri, ya ba shi ƙarfin gwiwa gudanar da ayyukan shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa gudanar da tallafa ma al'umma kamar yadda ya saba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode.
Sawun keke, maganar sawun keke, masu faɗin ɗan yaro ne, to maganar mun tantance. Gariyar zance, ina ba baban yaro ne. Tafiya da gwani, wannan tafiya mun yau dace.
Ƙarshen rahoton kenan, Ƙaura TV daga jihar Kebbi.